Gata nan gata nan ku. A can cikin wani ƙauye akwai wasu marayu su biyu, da ya da ƙanenta. Ana cewa 'yar Kande, shi kuma ƙanen Joromi. Iyayensu sun mutu sun bar su tun suna ‘'yan ƙanana. Ita ‘yar mace ke kula da ƙanenta Joromi. Kowanensu na da tashi baiwar. Shi Joromi yaro ne ƙaƙƙarfa, yaro mai ƙarfi fiye da doki. A tsakiyar gidansu akwai wata babbar itaciyar mangwaro da tsayinta yana kai sama har yana taɓo gajimare. Kafin iyayensu su rasu, a kullum idan suka zauna waje sukan yi wa yaran gargaɗin cewa ko me zai faru kar da su taɓa hawa wannan itaciyar mangwaron, sai dai su sha wanda ya nuna ya faɗo da kansa. Ba su taɓa bayyana dalili ba, sai dai su ce akwai wani babban hatsari da ke ɓoye a saman rassanta. Kande na da biyayya da natsuwa, ta ɗauki wannan magana da muhimmanci, amma Joromi wanda yake da rashin haƙuri da son sanin abin da ke ɓoye, kullum yake tambayar wai me yasa ne? To yanzu dai daga shi sai yayarsa. To yanzu dai daga shi sai yayarsa. Rana ta juye ta zama sati, sati ya zama wata har shekara.
A kowace safiya idan Kande na share harabar gidan, sai Joromi ya dinga
kallon wannan itaciyar mangwaron, sai ya dinga ganin ganyayyaki na rawa cikin iska, ‘'ya'yan mangwaron suna ƙyalli kamar fitilu a ƙarƙashin rana. Wani lokacin har sai ya dinga jin kamar muryoyi daga saman rassan, kamar ana busa ganguna daga nesa. Kande kullum tana lura da shi, ta san idan ta yo sakaci zai iya aika-aika. "Joromi," in ji ta cikin laushin murya, "ka tuna da abin da mama da baba suka gaya mana, kar ka hau itaciyar nan." "Na sani," in ji shi, "amma me zai hana mu gwada mu gani? Wataƙilan babu wani abu ma, sai ma ganin abubuwa masu kyau da za mu yi." Kande ta girgiza kai ta ce, "Wani abun mai kyau ma yakan zama haɗari idan an matsa kusa da shi." Wata rana Kande ta tafi ɗiban ruwa a rafi da ke maƙwabta sabida ba su da ruwa. Ya rage Joromi shi kaɗai a gida. Ya ɗaga kai ya kalli itaciyar mangwaron nan. Ya ga kamar ‘'ya'yan itaciyar suna motsi suna kiransa. Zuciyarsa ta fara bugawa. Sau ɗaya kawai ya furta, "Zan je na kallo abin da ke sama." Ya taka rassan farko, sai na gaba, sai na gaba. Ya ga ashe dai iccen nan na da tsawo sosai. Ya ci gaba da hawa. Kwatsam sai ya ji kiɗan ganguna. Da farko ya kasa tantance ta inda kiɗan ke fitowa. Sai ya ji kiɗan na ƙaruwa, dum, dum, dum. A cikin itacen sautin yake kenan. Ya ci gaba da hawa. Iskar ta canza zuwa mai nauyi, mai ɗumi-ɗumi, cike da muryoyi masu ban mamaki. Sai ya iso wani wuri mai haske, abin da ya gani ya sa zuciyarsa ta tsaya cak.
To, bari mu ji taƙaitaccen labari akan wannan bishiyar. Ita dai wannan bishiyar tun zamanin gadin-gadin, a lokacin da mutane ke bauta wa duwatsu, itace da dabbobi. A wannan lokacin ne kakan kakan su Kande ke bauta wa wannan bishiyar. Amma ko da aka kawo zamanin kakan su Kande, lokacin addini ya riga ya yawaita. Yawanci mutane sun yi jifa da duk wani abin bauta. To, aljanun da ke kan wannan bishiyar ne suka yi fushi suka koma can sama, duk wanda ya hau bishiyar zai haɗu da fushinsu, ko su turo shi ya faɗo ya mutu, ko kuma a rasa gane inda ya shiga har abada. To yanzu bari mu dawo akan ci gaban labarin. Dubunnan aljanu, wasu da wutsiyoyi masu tsawo, wasu da kawuna masu wuta, suna rawa suna biki kusa da wuta sun kewaye, suna doka ganguna da raye-raye. Joromi ya ɓuya a bayan rassan iccen mangwaron, yana tsoro da mamaki, bai taɓa ganin irin wannan duniyar ba. Sai sarkin aljanu mai tsayi kuma mai idanu masu haske ya tsaya, ya shinshina iska, sannan ya ce da murya mai ƙarfi,
Ina jin ƙamshin nama, ƙamshin ɗan adam.
Ganguna suka tsaya, shiru ya ratsa.
Ku nemo man shi nan.
Sarkin ya umarta. Aljanu suka watse gurin nema. Tsoro ya daɗa lulluɓe Joromi a gurin da yake. Ya fara sakin fitsari. Kafin Joromi ya motsa, aka kama ƙafarsa, aka ja hannunsa, aka kama shi, suka jawo shi gaban sarkin aljanu.
To.
In ji sarki da murmushi.
Ɗan adam ya zo ya leƙa bukin aljannu?
Amma Joromi duk da yana tsoro, ya tsaya tsayin daka cikin ƙarfin hali da nuna rashin tsoro ya ce, "Idan zan mutu, sai dai na mutu a jarumi. Idan kun yarda, mu yi kokawa, idan aka yadda ni, ku ci ni, amma idan na kayar da ku, sai ku bi umarnina." Aljanun suka yi ihu, sarki ya yi dariya.
To, haka za a yi, kai ne ɗan adam na farko da ka taɓa kawo irin wannan shawarar, don haka zan ba ka dama.
Suka share fili, ganguna suka sake tashi da sauri da ƙarfi. Na farko ya fito, ga shi da girma ga tsayi kamar itaciya. Joromi ya kama shi da kokawa, ya jefa shi ƙasa. Aljanu suka yi kukan mamaki. Na biyu ya fito, ya faɗi, na uku haka. Joromi ya yi faɗa cikin jaruntaka, yana ta cin nasara ɗaya bayan ɗaya, har wasu suka mutu, wasu suka jigata. Ai sai sarkin aljanu ya sauko da kansa.
Bari mu ga ƙarfin ɗan adam.
Sai suka fara faɗa. Suka yi faɗa tsawon kwana 7 ba dare ba rana. Amma a daren bakwai ƙarfin Joromi ya ƙare sabida yunwa da ƙishirwa. Sai sarkin aljanu ya doke shi ya faɗi ya sume. To, a ɓangaren Kande, Kande ta dawo daga rafi, ta ji shiru a cikin gida. Babu tsalle-tsalle, babu motsin ƙafafun ɗan uwanta. "Joromi!" ta kira. "Joromi!" Ta ji shiru. Zuciyarsa ta fara bugawa. Ta ajiye tulun ruwan, ta fara gudu daga ɗaki zuwa ɗaki tana kiran sunansa. Ta duba bayan gida, ta duba gonar baya, ta duba har ma da ƙofar gida, amma babu Joromi. Ta shiga gari duk inda ta san yana shiga wasa, ba ta gan shi ba. Kwana da kwanaki kullum tana kuka tana neman sa. A rana ta bakwai tana zaune ta buga tagumi, tana tuna kalmarta ta ƙarshe da shi, a inda yake ce mata su gwada hawan iccen nan mana. A hankali ta ɗaga idanunta ta kalli iccen mangwaron, ta tashi ta matsa kusa da shi, sai ta ji zarni na tashi a ƙarƙashin iccen mangwaron. Kande ta tsaya cak, zuciyarta ta buga, hankalinta ya tashi, idanunta suka kaɗa. Martabarta ta tashi ta ce, "Oho ni Joromi, sai da ka hau wannan iccen." Da sauri ta fara hawan iccen mangwaron, ta ce duk abin da zai ci ƙaninta ya ci su tare. Sai ta zama wata ƙwaranya mai hira, ta haura sama. Tana hawa iccen tana tuna kalmomin iyayensu, gargaɗin da suka yi da kakkausan murya kafin su mutu. Ita kaɗai ce ta san dalilin da ya sa aka hana hawan wannan iccen. Wata rana mahaifiyarsu ta gaya mata a sirrance, "Kande, wannan iccen ya haɗa duniya biyu, ta mutane da ta aljannu. Ki yi mini alƙawari ba za ki bari son ganin gaibu ya yaudare ki ba." Kande an haife ta da wata baiwa ta musamman, ta iya canzawa ta zama ƙuda ko wani ƙwaro mai hira. Iyayenta sun koya mata ɓoye wannan sirrin. A yanzu dai ta riga ta miƙa wuya da cewa ba ta da kowa sai ƙaninta Joromi, don haka duk abin da zai ci shi ya ci su tare. Ta ci gaba da hawa tana shawagi har ta isa sama cikin gajimare. A can ta ga aljanun, sai idonta ya kai ga Joromi yana kwance a mace. Tana kallon lokacin da sarki aljannu ya je cikin daji ya tsinko wata ganye mai haske, ya matse ruwansa cikin hancin aljannu waɗanda suka ji rauni. Suka fara tari da atishawa, suka dawo da rai, amma waɗanda suka mutu sun riga sun tafi. Sarkin ya yi baƙin ciki sosai.
Kande ta kalli abin da yake yi cikin tsoro. "Wannan ganyen," ta furta, "yana dawo da rai." Sarki ya ce da bayinsa, "Ku kunna wuta, ku kawo ruwa da itace, yau za mu ci naman mutum." Wasu suka tafi ɗiban ruwa, wasu suka tafi neman itace. Sarki kaɗai ya rage, yana yawo yana shinshinar iska.
Ina jin ƙamshin ɗan adam.
In ji shi cikin mamaki. Kande ta tsaya cak tana a ɓoye, numfashinta ya ɗauke. Ya ci gaba da nema, amma bai ga komai ba. Ya ce,
To wataƙila ƙamshin gawar saurayin nan ne.
Da ya juya, Kande ta tashi da sauri ta shiga daji, ta tsinko irin wannan ganyen, ta dawo da sauri, ta sauka kusa da gawar ɗan uwanta, ta matsa ruwan ganyen cikin hancinsa. Da farko ba ta ga komai ba, sai kwatsam ta ji ya yi atishawa. Joromi ya farfaɗo. "Kande," in ji shi cikin rauni. "Eh, ɗan uwana," ta ce tana kuka da murna. "Tashi mu gudu kafin su dawo." Ta jawo shi, suka fara gudu zuwa gefen duniya, inda iccen ke haɗuwa da ƙasa. Aljanu suka dawo suka ga wurin babu kowa. "Yaron nan ya tashi, ya tashi," suka yi ihu. Sarki ya yi ƙara.
Ku bi su! Babu wanda zai tsere daga hannun aljannu.
Suka biyo su, ƙafafunsa ko taɓa ƙasa baya yi. Kande da Joromi suka gudu har suka kai suna hango iccen mangwaron, amma sarkin aljanun na biye da su a baya. Suna yin gudu iya ƙarfinsu, amma yana neman ya kama su. Sun samu sun kai gurin reshen iccen, sai sarkin ya miƙa hannayensa mai wuta don kama su, sai yatsunsa ɗaya ya goga bayansu, ya tsaga musu tsakiyar gadon bayansu, suka faɗo ƙasa cikin gidansu. Sarki ya yi ihu daga sama.
Kun gudu, amma duk ɗan adam zai riƙe alamata har abada.
Kuma tun daga wannan ranar, ɗan adam yana da layi a tsakiyar bayansa, alamar yatsun sarkin aljanun lokacin da Kande da Joromi suka tsere. Shi kuma Joromi ya ɗau alwashin sai wata rana ya koma da shiri domin faɗa da sarkin aljanun. Ai ko yanzu ya riga ya kashe wasu daga cikinsu. Sun samu dai sun tsira, amma sun yi jinya. Ba don kar ku ce na yi zuƙi ta malle ba, da sai na ce na haɗu da wata tsohuwa ta haɗa ruwan zafi da ruwan sanyi. Na zo na bambance mata ruwan zafin da ruwan sanyi, na cire, na tantance daban-daban. Idan wannan tatsuniyar ta yi muku daɗi, ku gaya mani a comment section. Haba jama'a, idan wannan shine karonka na zuwa tashata, ka yi ƙoƙari ka danna man like, ka yi subscribing don Allah. Na gode.